Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman. Kashi na 11 wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kasancewar ranar Alhamis ne, Iman na dawowa daga makaranta bayan ta yi wanka. Ta fito ta ɗan ci abinci kaɗan, ta koma bedroom ta saka kayanta, ta sake fitowa falo. Ammi dai sai kallonta take, don tun daga ganin ɗan abincin da ta ci ta san da matsala. Ammi ta ce, "Me yake damunki?" A hankali ta ce, "Ammi, ciki na zai fara min ciwo ne." Ammi ta ce, "To Allah ya sauke, abincin ya ishe ki?" Kai ta gyaɗa mata, ta zauna kusa da ita ta ce, "Amina, daɗe fa ban je gidan gwaggo na gaishe ta ba." Ami ta ce, "Jiya ma ta tambaye ki da muka yi waya. Ranar Saturday idan kin dawo Islamiyya 12 sai ki tafi, kafin 4 ki taho gida saboda Islamiyyar yamma." Iman ta ce, "To anti, me yasa gobe ba zan je ba?" Ami ta ce, "Ai zan je, za mu duba mahalima kayanta an kawo daga Dubai. Idan kin dawo school ma ba za ki same ni ba." Iman ta ce, "To Ami, ankon mu fa?" Ami ta ce, "Idan kin je sai ki tambaye ta." Iman ta ce, "Ami, bikin anti Siyama za a fara yi ko na anti Halima?" Ami ta ce, "Na Siyama saura sati 2. Halima kuma saura sati 4." Iman ta ce, "To Ami, na Siyama ba za a mana anko ba?" Wani kallon Ami ta yi mata ta ce, "Kin ishe ni kuma haka." Shiru Iman ta yi, can ta miƙe ta ce, "Ami, zan je wajen inna." Ami ta ce, "To sai ki ɗauko magana idan kika tashi dawowa." Dariya kawai ta yi ta sa takalminta ta fita falon ta rufe ƙofar. Inna na share wajen Iman ta same ta. Inna ta miƙe ta ce, "Baki ji bayana ba Iman, tun ɗazu ban zauna ba wallahi, aiki dai aiki dai. To kuwa idan mutum bai yi aiki ba sai ƙazanta ta raɓe shi. To ni koyaushe zan yarda kan ta faru?" Iman ta ce, "To me kike sharewa a nan ɗin? Na gaba datti." Inna ta zaro ido ta ce, "To gorar da ke yashe a ƙasa kuma uwa ki ce ba datti ba?" Iman ta yi dariya ta ce, "To ai sai ki yi ta sharewa." Daga haka ta shiga ta bar ta a wajen. Bayan minti 10 inna ta shigo falon, ganin yadda Iman take yatsune yatsune ta haɗe rai ta ce, "Me kuma ya faru?" A hankali ta ce, "Wallahi ciki na ne zai fara min ciwo." Inna ta ce, "To tashi ki tafi gidanku, ba ruwana da wahalarki, ko ba jini ba ne." Iman ta ce, "To ai bai zo ba, kawai dai yana min ciwo ne." Inna ta ce, "To ki maza ki tafi uwarki ta kai ki asibiti. Haka wancan karan kika cuce ni kika ɗaga min hankali. Ni dai da za ki dinga rufa min asiri duk in kika ji baki da lafiya. Ki daina taho min nan sai kin ji sauƙi. A gaskiya kina shiga alhaki na." Iman bata tanka mata ba. Inna ta ce, "Kin ji ko abin da na ce?" Iman ta ɗaure fuska ta ce, "Sai nan da kwana 5 ko 6 ma zai zo. Ni dama haka yake min, ba shi ba ne." Inna ta taba baki ta miƙe ta nufi ɗakinta ta ce, "Ni dai ba ruwana, kar a zo a dame ni a gigita ni." Iman ta gama juye-juyenta bacci ya ɗauke ta. Wajejen ƙarfe 6 ina da na ɗaki duk ta fiddo da kayan closet ɗinta tana musu ɗinkin guga. Jin an buɗe ƙofa ta ajiye kaya za ta fita falo. Ta labule ta hangi Mujahid tsaye cikin falon, kana ganin sa kasan daga aiki yake. Dan ko tie ɗin wuyan shi ma bai cire ba, da farar shirt ɗin jikin shi. Kallon Iman da ke bacci ya tsaya yi, sannan ya kalli ƙofar ɗakin inna. Can dai ya ƙarasa kusa da ita ya duka ya kai hannu a hankali kan goshinta. Yana jin yanayin zafin jikinta. Sauke hannunsa ya kan wuyanta, ta buɗe ido tana kallon shi. Ya ce, "Me yake damunki?" Cikinta ta nuna masa kamar za ta yi kuka. Daga cikin ɗakin ya ji muryar inna tana cewa, "Don Allah dinga kyakkyawan zato dai, Shikenan ita kuma a rashin lafiya za ta ƙare kamar wacce ta kashe mai rai. Ka wani kai hannu kana tattaɓa jikinta, ka ji ko da zafi ko babu, to babu kuma lafiyar jikinta ƙalau, ka matsa wajen tunda fatan ciwon kake mata. Dama likitancin hauka ne. Mujahid ya dinga kallon ƙofar ɗakin Inna ta fito ta ce, a dai ji tsoron Allah, a dinga kyakkyawan zato fi sabilillahi, lafiyar talau wallahi, al'adar ta ce kawai ke kan hanya shine ta langaɓe haka. Ka shigo kana wani taɓe-taɓen jikinta, salon a ja mata wani ciwo tunda haka ake so ta ƙare. Shi dai kawai tsayawa yana kallon Inna fuskarsa ɗaure, can ya juya ya nufi ƙofa. Inna ta ce, to ina yini, yanzu ka dawo daga aikin kenan? Bai tanka mata ba ya fice a falon. Kafin magariba Iman ta wartsake gaba ɗaya. Bata shirya barin fat ɗin Inna ba sai kusan ƙarfe 10 na dare tare da Yusuf. Inna na kallon Yusuf ta ce, Isu, wai daga na faɗa ma Mujahid gaskiya ɗazu shine har yanzu bai tako nan ba ko? To me zai bani da Allah bai bani ba, banda ma magana da yake sani idan ya zo. Ni dai kai da Iman kun ishe ni, kar ma ya sake zuwa. Yusuf ya murmushi bai dai ce komai ba ya fita yana kallon Iman da ke tsaye gaba ɗaya hankalinta na kan fim ɗin da ake yi. Ya ce, ko dai in tafi ne Iman? Ta ce, a aya Yusuf jira ni, yanzu za a gama. Ya ce, to ki kwana a nan mana. Da sauri ta fice a falon har tana tuntuɓe Yusuf ya fara dariya. Inna ta tsaki ta ce, to ni ai ban yadda ba, dukkin bikin ya mutse min gado ki bar ni da aiki. Amfani me zaki min idan kika kwana a nan Iman? Yusuf ya kulle mata ƙofar ta suka wuce a hanya ya ce, me yasa baki son kwana a wajen Inna Iman? Ta make kafaɗa ta ce, ƙarfe 3 idan ta tashi sai ta san yadda ta yi ta tashi mutum. Ta yi ta masa surutu har sai baccin ya fita idan shi. Yusuf ya dariya ya ce, dole ma gobe ki kwana a can tunda Juma'a ne. Iman ta ce, sai dai kai ka kwana. Daga haka ta shige balkoni ɗinsu tana ɗaga masa hannu ya murmushi yana kallon ta ya ce, good night. Yana wucewa ta shiga ciki ta kulle ƙofarsu. Wannan iskancin da kike ki tafi exams babu karatu ba za ki min shi a gidan nan ba wannan karan. Cewar Amma kenan tana kashe kayan kallon falon gaba ɗaya. Iman ta dinga kallon ta kamar za ta yi kuka ba ta dai ce komai ba. Ami ta nemi waje ta zauna tana danna wayarta. A hankali Iman ta ce, ranar Monday ne fa exams ɗin Ami. Kin ga ina da Asabar da Lahadi, sannan Monday da safe. Ami ta ce, ki tashi ki ɗau abinci Inna ki kai mata, ba za ki yi kallon ba. Kuma na yi alkawari har ku gama jarabawan nan ba za ki kunna kayan kallo a gidan nan ba. Koyaushe ki zama kin sadaukar da rayuwarki gaba ɗaya kallo, haka ban sani ba. Da mamaki Iman ke kallon ta can ta ce, amma Ami ban taɓa ɗaukan sama da sakan position ba na biyu ba a makaranta. Ami ta ce, ta ɗaya ba karatu ba, ina son na ga grade ɗinki idan kika yi karatu wannan karan ya yi yawa. Iman ta ɗauke kai kamar za ta yi kuka ta ce, ni dama ba wani kallo nake ba, sai lokaci-lokaci. Kuma ta biyar nake ɗauka shine sai ki ce in daina kallo fa Ami. Ganin kallon da muke mata ta miƙe ta sa hularta ta wuce kicin. Ta dawo abincin Inna da ke ajiye tun ɗazu ta fice a gidan. Har ta isa fat ɗin Inna ji take kamar ta fashe da kuka. Ta buɗe ƙofar ta shiga, zaune ta tadda Inna da kwanon fura a gabanta. Ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Yusuf na zaune a falon shi ma da kwaf ɗin fura a hannun shi. Sai Ummi da ke shan fura ita ma. Mujahid ne dai idonsa na kan TV ga nasa kwaf ɗin fura a kusa da shi. Inna na ganin Iman ta ɗaure fuska ta rufe furar gabanta ta mayar bayanta ta ce, ni dai wallahi ya ƙare, ba ruwana, sai kun ga mutum da abu ku wani dinga tururuwa zuwa, to duk na rabar. Iman ta ajiye abinci hannunta ta ce, to ni ina ruwana da furarki, ce miki ne zan sha? Inna ta kalli Ummi ta ce, ke tashi ki shigar min da abina ciki.
Ummi ta miƙe ta ɗau furar ta kai ɗaki ta fito. Iman ta turo baki ta ce, "Sai ka ce na ce zan sha." Inna ta ce, "To ai sai ki juya ki tafi ko?" Iman ta ki fita don har ranta take son fura da nonon, barin idan inna ce ta dama kuma ita ta yi furar da kanta. Inna ta kalli na Mujahid ta ce, "Dama ga wancan bos ɗin ya ƙi sha, ko raina wanda na tarfa masa ya yi, ko raina wanda na sa mishi ya yi oho, da yake Rukayya ce ta yi min wahala aikin furan, Amadu kuma ya siyo min nonon da na dama da shi. Ce ma yayi ba zai sha ba ki ɗauka ki, cewa ya ba zai sha ba ki ɗauka ki sha. Allah ya yi da rabanki." Yusuf ya yi yar dariya yana kallon Iman. Iman ta saci kallon Mujahid da ke kallon TV har sannan ta kalli rabin kwaf ɗin furan kusa da shi. Ina ta ce, "Tun da fa aka ji ya ce ba zai sha ba, ba zai sha ba, kawai ki ɗauka rabanki ne, dan ni ba ni da wanda zan baki. In kwana da yunwa kenan." Iman ta ce, To wai ni na ce miki ma zan sha ne?" Tana magana tana kallon ƙofar falon, lokaci ɗaya ta suru kwaf ɗin ta yi waje a guje. Yusuf ya kyalkyale da dariya don ya san abin da za ta yi kenan. Ina ta washe baki tana kallon Mujahid ta ce, "Allah ya ƙara." Miƙewa Mujahid ya yi fuska ɗaure ya bi bayanta. Inna ta rushe da dariya har da ƙyaƙyatawa tana kallon Ummi ta ce, "Da dai ki tashi ki kulle min ƙofa da makulli tunda sun fita." Kafin Iman ta kai rabin hanya dama gaba ɗaya furen duk ya zube saboda gudun da take. Mujahid ya cafke ta, da ƙarshe ta fasa ihu ta saki kwaf ɗin hannunta ta kama hannunsa ta ce, "Wayyo yaya, don Allah ka yi haƙuri, ina ce ta ce in ɗauka." Da mamaki yake kallon ta ya ce, "Yaushe na fara wasa da ke a gidan nan amma?" Jikinta na rawa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri yaya." Fuska ɗaure ya ce, "Kin ga yanzu furan nan da kika yi min asara, dole ki damun da ita, in ba haka ba kin ji na rantse sai na saki kuka." Ta fashe da kuka amma ba hawaye ta ce, "Yaya, bayan kana gani duk ya zube ni ma ban sha ba, dan Allah ka yi haƙuri zan je waje in siyo maka." Ya wani haɗe fuska ya ce, Wannan nake so ba na waje ba." Ta ce ta ce, "To yanzu yaya ina zan samo maka wani, ni ma fa ka ga bata bani ba." Ya kalli fat ɗin inna sannan ya kalle ta murya can ƙasa ya ce, "Kin san abin da za a yi yanzu?" Ta ƙara marairaicewa tana girgiza masa kai. Ya ce, "Koma za ki yi fat ɗinta, ki shiga ɗaki ki fito da kwanon furar da gudu yadda kika fito min da nawa yanzu." Ta zaro ido tana kallon sa sai kuma ta fashe da dariya ta ce, "Ya ka san ba za ta bari ba fa." Ya haɗe rai ya ce, "Irin dabarar da kika yi kika fita da nawa haka za ki fito da wancan ma ai." Iman ta dinga dariya har da kyakyatawa ya ja kunnen ya ce, "Ba za ki daina wannan dariyar mahaukatan ba?" Ta haɗiye dariyarta da ƙyar ta ce, "To amma tare za mu sha?" Ya ce, "E mana." Tana murmushi ta ce, "To na san yadda zan yi." A tare suka koma fat ɗin inna ya nuna mata bayan windo ɗin bedroom ɗin inna ya ce, "A can za ki same ni ina jiran ki." Ta ce to. Daga haka ya wuce yana waigota a guje. Iman ta shige falon inna tana cewa, "Wayyo inna ki ce masa wallahi kar ya taɓa ni, zan gaya shi da Abba. Inna ki ce kar ya taɓa ni zan kira daɗi na." Mujahid ya murmushi ya koma bayan wundon ya tsaya yana shafa kanshi. Inna ta miƙe da sauri kar Iman ta saki. Ta take ta ta koma wani wajen ta zauna ta ce, "Fito min ɗaki, ba ruwana ku je can ku ƙarata kar wanda ya dame ni, yara dai kamar na jaraba." Iman da ta shige ɗaki tuni ta dinga dariya ƙasa-ƙasa ta ɗau kwanon furar ta datse murfin yadda idan tana gudu ba zai zube ba. Ta tattara rigar jikinta ta yi saitin bakin ƙofar fita sannan ta fice a 160. Ina ta kyakkyafta ido don tabbatar da abin da ta gani a hannunta, amma tuni Iman har ta fice falon kamar za ta tashi sama. Ina ta miƙe da sauri ta ce, "Iso me na gani a hannunta kamar kwanon furana?" Ummi ta kyalkyale da dariya ta ce, "Wallahi shi ne." Yusuf ya fashe da dariya, inna ta fashe da kuka tana kallon shi.
Iman ba ta tsaya ba sai da ta isa inda Mujahid yake jiranta. Murmushi ya yi ya amshi kwanon ya ce, "Yauwa, kin yi ƙoƙari fa." Ya ce, "Kin yi ƙoƙari fa." Ta washe baki ta ce, "Na gode." Ya zauna kan dakalin da ke wajen ya buɗe kwanon ya ɗau ludayin ciki ya juya furar sannan ya fara sha. Iman ta daina murmushin da take ta durƙusa gaban shi ta ce, "Ya kai kaɗai za ka sha?" Ya rare ta ya ce, "To ta ni da wa za mu sha?" Ta zaro ido ta ce, "Wallahi ba zan yadda ba, ni fa na sha wahala na ɗauko, kaga irin gudun da na yi, yanzu ma fa ƙirji na ciwo yake." Banzaye da ita yana shan furarsa, dan furar inna ba dai daɗi da ƙarɗi ba. Ta fashe da kuka tana kallon sa. Ya ɗere ya ɗebi rabin ludayin hannunsa ya kai bakinta. Ta turo baki ta ce, "Wannan ɗan kaɗan ɗin bayan kai cika wanda za ka sha kake." Ya ce, "Ba za ki buɗe bakin ba?" Ta buɗe bakin da ƙyar ya zuba mata ya ce, "To tashi ki tafi." Kamar jira take ta ce, "Wallahi ba zan tafi ba, jifa abin da ka bani bayan ni na sha wahalar ɗaukowa, Allah sai dai ka bani mayar." Ya ce, "In baki gudu da shi gidanku ba dai ko? In baki ki gudu da shi gidanku dai." Ta fashe da wani dariya har da ƙyaƙyatawa ya rare ta ya ci gaba da shan fura. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya." Ya kalle ta sannan ya ɗebo furar rabin ludayi ya kai bakinta. Kin ne baki ta yi tana masa wani kallo. Ya kai bakinsa ya shanye ta fashe da kuka. Ya yi ɗan murmushi ya ƙara ɗiba ya kai bakinta, buɗe bakin ta ya juye mata. Daga nan ya ci gaba da sha bai ƙara kallon ta ba. Ƙiris ya rage ta fashe da kukan gaske. Ganin bai san tana yi ba ta fusge ludayin hannunsa. Ya zaro ido ya ce, "Ke ina wasa da ke ne?" Ko kallonsa ba ta yi ba ta ɗiba ganin zai ɗauke kwanon. Ta marairaice ta ce, "Don Allah ya ka bari in sha, wallahi ba zan cika ba." Ya ce, "To ɗiba in gani." Ta turo baki ta ci ludayin ta kai baki da sauri, ko shanyewa ba ta yi ba ya fusge ya juye ragowar kwanon sannan ya ɗiba ya kai baki. Tana ganin haka ta ɗauke kwanon ta kai baki ta kwankwaɗe. Ya zaro ido kafin ya ce komai suka ji muryar inna cikin kuka tana cewa, "Amadu, idan ba a bi min haƙƙina ba yau a babbake ni cikin dare idan na kwana cikin gidan nan." Miƙewa Mujahid da sauri zai bar wajen, Iman ta miƙe ta riƙo shi a rikice ta ce, "Wayo yaya, kai ne fa ka ce in ɗauko." Ya wani zaro ido ya ce, "Ni ba ki da lafiya, kar ma ki sa ni a cikin maganan nan." Daga haka ya bar gun da sauri dan da dukkan alama nan suke tahowa. Iman ta bi shi da guduwa suka iso gaban kamfan ɗin gidan. Ya wani haɗe rai ya ce, "Wai me yasa kike bi na?" Ta marairaice ta ce, "Yaya, kai fa ka sa ni." Ya zaro ido ya ce, "Oh, dama idan na ce ki shiga wuta sai ki shiga, kar ki kuskura ki ambato sunana a maganan nan." Cikin tsawatarwa ya faɗa kan. Ta rare shi ta ce, "Wallahi kai ne ka ce in ɗauko da gudu in fito." Zai yi magana suka ji alamar suna tahowa. Inna na cewa, "Kuma ko tantama babu. Wannan tantirin Mujahid ɗin ne da ka haifa ne zai sa ta. Banda haka Iman ta san wani sace abincin mutane ta fita da gudu, wallahi amin iyakan gaske da yaran nan a gidan nan yau. Akan me za su dinga cuta ta suna ci min mutunci haka? Wai har sun shanye furan sun bar min kwano a bayan windo. Me na yi musu a rayuwa za su min haka?" Tana kaiwa nan ta rushe da kuka. Anti ta ce, "Ki yi haƙuri don Allah inna." A fusace inna ta ce, "Shegiya nake idan na haƙura. A sace min fura a shanye. Kin ce in haƙura kamar uwata ta ce min je ki kya gani. Ai Aisha dai ta haifi fitina. Wannan yarinyar Iman dai fitina ce wallahi. Amma kira min Bukar yanzun nan, idan ban ta da gidan nan da bala'i ba yau a ce ba ni bace." Da sauri Mujahid ya nufi gate ɗin. Iman kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Wayyo ya." Sai da ya kusa gate ya juya yana kallon ta ya fara dariya ƙasa-ƙasa. Bin bayansa ta yi da gudu. Gun motarsa da ke fake a ƙofar gida ta ganta. Bai buɗe mazaunin direba ya buɗe ido ya ce, "Wai me yasa kike bi na?" Ta ƙarasa gun motar ta ce, "Wallahi yaya, ba ni kaɗai za a gani a gidan ba bayan ni da kai muka shanye.
Kawai Ammi ta kama ni ta min duka. Ya ɗaura fuska ya ce, kin ga ki juya ki koma ciki. Ta fashe da kuka ta maƙe masa kafaɗa. Ya shige driver seat, ta buɗe front seat ta shiga tana turo baki. Ya ce, wai kin san inda zani? Kin cewa komai ta yi jin an buɗe gate ya rufe ƙofar shi da sauri. Yusuf ne ya fito. Mujahid ya tada motar sai zooming off. Yusuf ya dinga dariya. Mai gadi na kallon shi sai da suka hau saman titi. Mujahid ya kalle ta ya ce, dama idan kika kira sunana a case ɗin nan, wallahi sai na sa ki kukan sati ɗaya. Sai kin gaya musu furan ma ke kaɗai kika shanye. Ta gefen yadda ta kalle shi kafin ta ce, sai dai in ce musu ludayi 1.5 kawai na sha, sauran kuma ban san wanda ya shanye ba. Ya ce, kina son sauke ki kenan ko? Ta maraice tana kallon shi ya ce, to me za ki faɗa musu akan fura? A hankali ta ce, cewa zan yi a yi haƙuri, ni da yaya muka shanye. Fakin ya gefen titi ta riko shi da sauri ta ce, a yi haƙuri, zan ce ni kaɗai na shanye. Ya haɗe girar sama da ta ƙasa ya ce, ki rantse. Kamar za ta yi kuka ta ce, bayan ni da kai muka sha. Ce yan uwa, anan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari, domin dai yanzu kukan da inna take ya bani tausayi, ya sa na ƙarasa karanto muku shi. Sai mun haɗa nan gaba insha Allah domin jin yadda za ta ƙare tsakanin inna da su Mujahid. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Da fatan za ku haɗuwa inna kuɗin fararta domin a biya ta.